والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, yan uwa, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina kuma godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan rana a daidai wannan lokaci na bayan sallar la'asar a yammaci na Asabar, 8 ga watan 8, shekara ta 1424 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda shi ne yammaci kuma na 4 ga watan 10, shekara ta 2003 miladiya, wanda muka taru a wannan waje domin taya dan uwanmu kuma abokinmu Labaran Haruna, in bracket Malaba, da kuma rantsar da shi bisa ga aure da Allah ya bashi. Wato kamar mun zo idan mu rantsar da shi ci da sha da ilimi da kulawa da sauransu duk ya kai a wuyansa. To tunda taro ne na irin wannan munasaba, yana da kyau kila mu tattafa waɗansu hukunce-hukunce ko da a taƙaice ne wanda suke da alaƙa da aure kuma suke da alaƙa da zamantakewa na auratayya. Wato shi aure sunna ne na dukkan annabawan da Allah ya turo, ba wai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama kadai ba. Allah madaukakin sarki ce: wa laqad arsalna rusulan min qablik wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Hakika mun turo da manzanni kafin ka, sannan kuma su waɗannan manzanni mun sanya musu azwajan, mataye na aure, wa zurriya, sannan kuma mun arzuta su da zurriya, ya'ya da jikoki. Wannan magana ce Allah ke fuskantar da ita zuwa ga manzon tsira, shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kaga ashe aure sunna ce ta annabawa gaba ɗaya, ko dai ka ce su duka ko mafi rinjaye daga cikin annabawa sun yi aure. Wannan bai hana a samu waɗansu ɗaiɗaiku waɗanda adadinsu kila baya wuce ɗaya ko biyu cikin 100, waɗanda tarihinsu wani dalili cikin dalilai ya hana su yi aure, amma dai mafiya rinjayensu duk sun yi aure kuma sun yi zurriya, sun yi 'ya'ya. A ce lokacin da mutum yake yin aure a halin yanzu, yana ƙoƙarin tabbatar da sunnar annabawan Allah da suka wuce baya ne a tarihi, yana ƙoƙarin yin kamanceceniya da su wajen kasancewarsa mai iyali irin yadda suka kasance masu iyali. Sannan kuma aure wata hanya ce ta ci gaba da ɗorewar rayuwar ɗan adam a ban ƙasa. Ita kaɗai ce ɗaya ɗayan hanyar da Ubangiji ta'ala ya tsara dan ɗan adam ya ci gaba da hauhawa a ban ƙasa, ya ci gaba da yaɗuwa a cikin duniya. Domin hikimar Allah ta gudana wajen halittar mutane maza da mata. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. Mace da namiji haka halittar Allah take gaba ɗaya, cikin mutane, cikin dabbobi, cikin tsuntsaye, halittun ruwa da na sarari, waɗanda muka sani da waɗanda mu sani ba. Sannan hikimar Allah ta gudana cewa kowane jinsin halitta ɗin nan masu mace da namiji babu yadda za a yi su ci gaba da ɗorewa a ban ƙasa, su yi ‘ya'ya da dangi, har sai an samu alaƙa tsakanin ta macen wannan jinsin da namijin wannan jinsin. Haɗuwarsu su biyu ke sa su haifi ɗa ko ‘ya ko kuma ‘ya'ya. Wato kenan babu yadda za a yi dangin tumaki su ci gaba da yaɗuwa har sai lokacin da ya kasance akwai alaƙa tsakanin tinkiya da rago. Ha kuma jinsin awaki ba za su ci gaba da hauhawa a ban duniya ba har sai an samu alaƙa tsakanin ɗan akuya da kuma akuya. Ha kuma jinsin bil'adama babu yadda za a yi su ci gaba da ɗorewa a ban ƙasa har sai akwai gogayya da alaƙa tsakanin ɗa namiji da ƴa mace. To ita wannan alaƙa iri biyu ce, ko dai ta zanto shar'antacciya.
Ko kuma ta zanto ta haram. Idan ta zanto shar'antacciya, wato ta zama aure kenan. Idan kuma har ta zama ba aure ba, to ta zama haram kenan. Da haka babu wata hanya da ya halatta dan adam ya kulla alaka tsakaninsa da ya mace, kowane irin suna zai baiwa wannan alaƙar, ya sa mata suna ƙawance, ya sa mata suna abota, ya sa mata suna daduro, ya sa mata suna farka, ko me zai sa mata a cikin kamus ɗinsa na kalmomi, sunanta dai na yanka shi ne haram. Banda wannan ba ta da wani suna. Duk wani abu da za a yi tanti ne da kwaskwarima da ƙoƙarin gyara abu don a fitar da shi daga hakikanin sunansa da Alkur'ani ya bashi ko kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga annan gurin kenan aure ita ce ɗaya ɗaya hanya wanda Allah madaukakin sarki ya tsara dan alaka ta kullu tsakanin ɗa namiji da ƴa mace, irin alaƙar da za ta haifar da a samu ‘ya'ya na gari da jikoki na gari, irin hanyar da za ta haifar da a samu zarcewar bil'adama abin kasa. Ashe kenan kaga aure ba ƙaramin al'amari ba ne ba ta wannan fuska. Ta fuska ta uku, shi aure a cikinsa akwai albarka, domin a cikinsa ne ake samun ɗa, wanda babban ni'ima ce cikin ni'imomin Ubangiji mutum ya zanto yana da ɗa. Dukkan wanda ya kasance baya da ɗa, mace ko namiji, ko shakka babu bai ɗanɗani wata muhimmiya daga cikin ni'imomin Ubangiji ba. Za ka gane haka in ka karanta tarihin Annabi Ibrahim alaihi salam da tarihin Annabi Zakariya alaihi salam. Kowane ɗaya daga cikinsu ya samu annabci da manzanci, wanda a martaba ta bil adama in an ce annabtaka ko manzanci, to an kai su da muntaha a matsayi da ɗan adam ke samu a duniya, sai da kuma a dawo ƙasa. Ba abin da ya kai annabci, ba abin da ya kai manzanci. Wane mulki, wane kuɗi, wane sarauta, ba abin da ya kai annabci. Amma tare da haka kowane ɗaya daga cikinsu da Allah ya jarrabe shi da rashin ɗa a tsawon wani lokaci, sai ya ji kamar akwai ragi tattare da shi, akwai nakasa a tattare da shi a matsayinsa na bil'adama. Annabi Zakariya aka buɗe suratu Maryam da shi: إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي آخرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. Addu'a ce yake yi da kai kukansa wajen Ubangiji, da mika bukatarsa, da nuna tsananin bukatuwarsa cewa yana da buƙatar ɗa. Ya kirayi Ubangiji cikin ladabi da kaskantar da kai. Bai samu kwanciyar hankali ba har sai lokacin da Allah ya kiraye shi ya masa bishara: Ya Zakariya, inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia. Ya kai Zakariya, muna maka albishir da da za mu baka mai suna Yahaya. Kafin sa babu wani Yahaya da aka taba yi a baya a tarihi, shine Yahaya din farko wanda Allah ya jibinci nauyin rada masa suna shi da kansa tun kafin a haife shi, tun ma kafin a samu cikinsa. Ubangiji ta'ala ya yi bishara da zuwansa, ya kuma rada masa suna. Inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiya. Annabi Zakariya ya san wannan wahayi ne na Ubangiji, alkawali ne na Allah wanda baya canjuwa, baya sabawa. Amma tare da haka azarbabin ya samu da hankalinsa bai kwanta ba, sai ce: Rabbi ja'alni aya, ya Ubangiji, samun wata alama da idan matata ta samu juna biyu zan gane. Allah ce: Ayatuka alla tukallima an-nasa salasa layalin sawiya. Ayatuka alla tukallima an-nasa salasata ayyamin illa ramza واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. A nan gurin abin da za mu kalla, wato mahimmancin da a cikin rayuwar bil'adama. Ga annabci, ga manzanci, amma duk da haka mutum na roƙon a bashi ɗa dan ya samu kamala ta bani adam. To kago ba a samun ɗa sai ta hanyar aure. Dukkan wata hanya wadda ba aure ba, ba a samun ɗa da ita. Alal misali, idan aka ce ga wani yana fasikanci da wani, Ya shahara cewa farkanta ne, ta shahara cewa ita ma farkarsa ce, sai kuma aka ganta da ciki, cikin da shi ya yadda cewa nashi ne, ita ma ta yadda shi ne ya ciki, har kuma ta haihu. Ba za a jingina wannan dan zuwa gare shi ba, tun da ba aure su kai ba. Duk da cewa mun yadda da dogon maniyinsa ne aka hada da ƙwayar halittar maniyin ya mata aka gina wannan jaririn bisa da ka'idar Allah ta'ala ta cewa inna khalaqana al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Amma tare da haka ba za mu jingina ɗaɗin ba zuwa ga wannan mutumin saboda zinaci. Idan ko har muka jingina ɗa, to mun yi kuskure, domin ɗa a musulunci na nufin uban ya gaji ɗan ko ɗan ya gaji uba, na nufin waɗansu haƙƙoƙi irin na uba na hannun ɗan da ake buƙata ya yi masa, waɗansu haƙƙoƙi irin na ɗa na wurin uban ana buƙata ya yi masa, na nufin tabbatuwar haramci tsakanin ‘ya'yan wannan uban da wannan ɗan ta fuskar auratayya, domin za su zama ƙanne ko yayyansa. To kaga tabbatar da irin waɗannan hukunce-hukunce baya yiwuwa ta hanyar zina. Eh, wanda da yi wa wancan ciki haka ne, amma ɗansa ne a musulunci? Ba ɗansa ba ne ba, dan ba a samun ɗa sai ta hanyar aure. Ka'idar addinin musulunci kenan. To kaga an ce hanyar da zaka samu ɗa ita ce hanyar aure, ko shakka babu wannan na nuna muhimmancin aure a cikin rayuwa. Sannan kuma idan aka ce ga waɗansu mutane guda biyu, wanda ya auri wanci, kamar yadda aka ɗaura aure da malalla ba yau da amaryarsa kuma muke walima yanzu, wani kuma yana ƙawance da wance, ba aure suke ba. Lokacin da waɗannan mutane guda biyu suke tafiya a tsakankanin jama'a, wane ne mai mutunci, wane ne mara mutunci? Ko shakka babu mai aure shine yake da mutunci, shine yake da kima. Wanda yake baya da aure baya da mutunci, baya da kima idan mutane masu hankali masu tunani. Bugu da ƙari, shi angon nan lokacin da matarsa ta samu juna biyu murna yake yi cewa matarsa ta samu juna biyu, kuma baya jin kunyar a gan shi da ita suna tafiya, tana da juna biyu, zai kai ta asibiti awon ciki ko ya je ya taho da ita. A hanya ma ta ce ka bi da ni ta gidanmu, ya bi da ita ta gidansu. Kila in baya da mota ya tsaya a bakin titi, shi da ita suna jiran mota. Ga ta da ciki ba ta iya tsayewa, kila sai ta zauna. Kuma kowa ya ganta ya san cewa dai ba ruwan yankari ne ba ta sha cikin ta yi haka. Akwai wani abu da ya faru wanda ba sai an yi bayaninsa ba, amma duk da haka baya jin kunya, baya jin kunyarta, baya jin kunyar iyayenta, baya jin kunyar mahaifanta, yayyanta, kannanta. Kowa baya jin kunyar kowa a ciki, saboda abu ne mai albarka, Allah ne ya amince da shi ya ba da lasisi a kansa. Lokacin da ta haihu shi yana murna ya samu ɗa, dukkanin abokanansa kowa ta yake an mana haihuwa, bayan ba su ba ne masu matar. Ita matar murna take ta samu ɗa, dukkanin kawayen cewa take an mana haihuwa. Iyayensa na murna sun samu jika, iyayensa na murna sun samu jika. Sai ya kasance wannan ɗan shi kaɗai wato yana cin moriyar soyayyar mutane daban-daban, banda iyayensa, kannan mahaifansa da kannan mahaifiyarsa, yayyen mahaifinsa da yayyen mahaifiyarsa, da kowa yana ƙaunar shi, kowa yana murna, albarkar aure ke. Amma da wa gefe ɗaya, shi wancan da ke kawance da wancan, aka yi rashin sa'a ta yi juna biyu, to tun daga lokacin kila zai canza titi, baya so a gani, baya son ya ganta, ba ta son ta gan shi. Iyayenta na jin takaicin a ga da ciki. Idan an gano wani ne, iyayen shi na jin takaici ya dawo musu abun kunya. Da haka kowa haushin kowa yake a ciki. Su ƴaƴan matar suna ganin ɗan gidan wani ya zo ya lalata mana ya. Su ma in sun ga dama iyayen namijin sun ce ƴar wanci ta zo ta ja ɗanmu ya faɗa cikin wani hali. Kowa na zargin kowa, matar na zargin namijin, namijin na zargin matar. Idan ɗan ya fito baya samun ƙauna da ya kamata ya samu, domin kakanninsa ba sa san shi, dan ɗa ne na kunya, kakannin uwa da kakannin wajen ɓangaren wanda ya nuna biyu.
Bugu da ƙari, shi wanda ake cewa shi ya cikin baya san shi, ita wadda ta durƙusa ta haife shi ba ta san shi, ji take ina ba ta kunne shi da rashi. To kaga wannan ita ce rashin albarka da ke cikin rayuwa, wanda wai Bahaushe ke ce mata rayuwar daɗi ɗiho ka fa aure daɗi. Ƙarya ne, babu wani daɗi ɗiho da za a ce ya fi aure daɗi. Waɗansu mutane ne da shedan ya yi musu wata mummunar huɗuba, suka ɗauka cewa a cikin aure akwai responsibilities wanda su ba sa son su ɗauka. Cefane, a tambar sallah, haihuwa, juna biyu, naƙuda, wane ne, wannan matsaloli ne. Amma mata ta kan titi ba ka da matsala, ba wani nauyi da za ka ɗauka. Haka sai ɗan ya faɗa musu. To amma sun manta da cewa wannan bin Allah ne, wancan kuma sabo ne. To don haka lalle ko shakka babu, mutumin da yake son ya yi aure to ya tabbatar cewa yana raya sunna ne cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana bin wata hanya ce wadda da ita ce dan adam ke ci gaba da hauhawa a ban kasa. Dan adam din da yake da albarka, ba dan adam mara albarka ba. Domin dan da ya tashi ya san cewa an haife shi ta hanyar aure, wani ne babana, wani ce mahaifiyata, ga ɗan nan babana, ga wani, ga wani, ga wani. Za ka ga cewa yana da wani nau'i na tausayi da jin kai ga dukkan wanda yake jin cewa dangin shi ne. Shi da su suna musayar soyayya da ƙauna da girmama juna da mutunta juna. Dan da ya tashi ya san baya da uba, za ka ga cewa yadda aka tsane shi tun yana ciki, haka zai tashi yana da wani kulli a zuci, yana jin haushin dukkan society din gaba ɗaya, dukkan al'ummar da yake kewaye da su haushin su yake ji. Wani dan bakin ciki da takaici, inda za a ba shi ƙaho na tashin kiyama da zai busa kowa ma, saboda akwai damuwa a zuciyar shi da kullun zuci. Bai ki bai kashe kowa, ya yi ta'addanci ga kowa, ya lalata kowa, dan shi yana ganin cewa an riga an rusa masa mafararsa. To gani yake ƙarshen sama ba zai kyau tun da mafararsa ba ta da kyau. Sakamakon haka so ke kowa ma ya shiga cikin wani takaici da tasku makamancin shi wanda yake ciki. A kenan wannan zai sa mu tsaya tsayin daka mu ga cewa yaya za a yi aure ya yaɗu a tsakankanin matasanmu, magidantanmu da sauransu. Babu yadda za a yi ɗan adam ya turewa kansa sha'awa, duk tsoron Allahnsa, duk takawarsa, duk shugabancinsa, duk mulkinsa, duk kasaitarsa, shi dai ɗan adam ne, dole zai yi sha'awar ƴa mace. Takawa ba ta hana sha'awa, tsoron Allah baya hana sha'awa. Haka ita ma mace duk tsoron Allahnta, duk takawarta, duk kiyamun lailinta, babu yadda za a yi ta ce ba ta sha'awar ɗa namiji. Wannan ba gaskiya ba ne, ba zai yiwu ba. Wani abu ne da ake kira nida'ul fitra, call of nature. Dole ne ta yi sha'awa. Yadda za ta buƙaci abinci da abin sha da wurin da za ta kwanta ta yi barci da iskan da za ta shaƙa don ta ci gaba da rayuwa, haka za ta ji tana da sha'awar ɗa namiji. Shi ma ɗa namijin zai ji yana da sha'awarta. To kuma hanya ɗaya Allah ya tsara su kulla alaƙa ita ce aure. Ko dai a goyi bayan aure ya tabbatu dan saboda abin hanyar da Allah ya tsara, ko kuma in aure yake yiwa saboda waɗansu al'adu, saboda waɗansu matsaloli, saboda waɗansu tunani waɗanda tura mulkin mallaka suka dasa mana su a cikin zukatanmu, to shi ke nan rayuwa ta baragada. Da wane wance da wance da wane da wane yi kaza, sai kasance ta mamaye rayuwar jama'a, sai kuma Allah ya ɗebe albarka a cikin mu gaba ɗaya. Ko shakka babu, yaɗuwar zinace-zinace da fitsara da rashin mutunci da yake faruwa tsakankanin samari da 'yan mata da alaƙoƙin da ba dan aure ake yin su ba, yana ɗaya daga cikin abin da ke taimakawa ya dawo wa mutane rayuwa ta tasko da kaskanci da kuma rashin albarka. To kuma a nan wurin da ke so in ce, shi aure akwai nauye-nauye a cikinsa. Dole idan mutum ya auri mace, nauyinta yana kan shi, nauyin ciyar da ita, nauyin yi mata tufafi, bugu da ƙari, nauyin tsugunar da ita, inda za ta zauna ya zanto shi ne zai ɗauki nauyi, ko nashi mallakar shi ko kuma haya shi ne zai biya. Wannan duk yana rataye ne a cikin rayuwar aure. A gaskiya waɗansu wannan suke kalla sai su guje wa aure, ciyarwa, shayarwa, sutura, wane ne da sauransu. To amma kuma wannan ɗin akwai albarka a cikinsa, domin dukkan mutumin da ya yi wannan ɗin lada yake samu. Hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim daga Abu Dawud Daga Abu Hurairah, Allah ya kare ta a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ga wani dinari da mutum ya ciyar da shi dan yaɗa kalmar Allah a ban kasa, ga wani dinari da mutum ya yi sadaka bisa ga miskini mabukaci, ga wani dinari kuma da mutum ya ciyar da shi dan amfanin mutan gidansa, iyalinsa. Wanda ya fi lada, ya fi falala, dinarin da ka ciyar da mutanen gidanka. Shi yasa lokacin da manzo Allah ya je duba Sa'ad ibn Abi Waqqas bai da lafiya, sai manzo Allah ke faɗa masa dangin ayyuka na alkhairi da zai yi. Sai yake cewa innaka lan tunfika nafaqatan tabtagi biha wajha Allah illa ujirta alaiha hatta ma taj'alu fi imra'atik. Yace babu wani abin da zaka ciyar kana neman lada face sai an baka lada akai. Yace hatta lomar tuwon da zaka sa a bakin matarka lada za a baka kai. Ma'ana kaga a nan gurin wannan nauye-nauye suna da wahala ko shakka babu, amma kuma suna da tarin lada. Da haka ko shakka babu mai aure yana da wani lada da yake samu irin wanda goro baya samun shi, mara mata baya samun shi, har sai lokacin da ya mata kafin ya samu irin wannan lada. To dan saboda haka akwai nauye-nauye a kansa na ciyarwa da shayarwa da kaza da kaza da sauransu. Sannan kuma akwai buƙatar lokacin da mutum yake da aure ya kiyaye haƙoƙin matarsa irin yadda ita za ta kiyaye nashi. Sannan kuma ya lura da ɓangarorin gajiyawa na ƴa mace don ya ba ta uzuri da hanzari idan ya samu gajiyawarta. Wato mutuna cewa ita mace tana da rauni a halittarta, tana da rauni kuma ta fuskar tunaninta ko hankalinta. Bambancinta da kai ɗa namiji, lokacin da duk wani abu ya faru na farin ciki ko bakin ciki, kafin ka ɗauki kowane irin mataki, namiji yakan yi shawara da hankalinsa ne ba da zuciyarsa ba. Sai hankali ya kawo masa ɓangare mai kyau, sai ya kawo masa ɓangare mara kyau, sai ya kawo masa amfani, sai ya kawo masa rashin amfani. Shi yasa sai a musguna wa ɗa namiji, amma sai ke ɗaukar mataki da gaggawa, dan shi yana aiki da hankali, yana aiki da tunani. Ita ko mace duk lokacin da wani abu ya faru, ita kullum tana shawara da zuciyarta ne. Ita kuma zuciya Allah ya ce innan nafsa la'ammaratun bisu, umarni take da mummunan abu. Dan haka yanzu yanzu nan sai mace ta yanke cewa kaza za a yi. Mace ce za ta zo ta samu mijinta kan dan wani abu da ya faru, ta ce idan kai dan halal ne ka sake ni, ni kika ce in sake ki, eh ka sake ni in kai dan halal ne ka sake ni. Idan ya ɗauki takarda da biro ya ce to na sake ki saki ɗaya, sai ta duba ta gani ta ce ashe ma baka cika namiji ba, in ka isa ka sake ni saki uku ma. Idan kai rashin tunani ko kuma ka biye mata ka ce to na sake ki saki uku, kuma in ta karɓi takardar ta karanta ta ga iya saki uku ne, kuma sai ta fashe da kuka wai ta ci mutunci ta. Wanda mace a duniya ba mai wannan, mace ce kawai take wannan, da namiji ba zai wannan ba. To dan haka kada wata rana mace ta ce ka sake ni ka ɗauka wai ba ta son ka. Kawai ita mace ce shi yasa su faɗa haka, ba wai ba ta son ka ba ne, ba wai ta fasa ba ne ba. Wanda in sake ki ba ta ce eh in ka isa ka sake ni, sai ka ce to bari in je in dawo. Ila lokacin da zaka je ka dawo, idan ka so ayaba da lemo da gwanda da abarba, wallahi ka manta, sai ka tuna cewa wallahi magana nan da na faɗa mata zuwa na ne ba ta Allah ba ka haƙuri. Amma kai idan ka biye mata sai ka je ka sakin wawa, ka hora ta wuri ya samu. Kai ta yi maka rashin mutunci, idan ta je sallar da biyu za ta yi, domin kai sakin da kai mata kai mata bulala da ba ta so a sake mata. Saboda haka wancan sai ce masa ladabi a ara'a, kai ne kai orientation ɗinta yadda ta zama mutum saboda rashin hakurinka. Saboda haka dole sai mutum ya daure, sai ta yi masa ba daidai ba, sai ta ce masa kaza, sai ta ce masa kaza. Da haka nan duk wanda ya aure dole sai ya yi haƙuri kafin ya iya zama da ya mace. In bai haƙuri ba ba zai iya ba. Musamman kuma idan mutum ya aure sama da ɗaya, to lalle matsala ta karu abin nan a kansa. Saboda haka lalle ne sai mutum ya jure akan wannan. Kuma yawanci mukan gino akan wani abu, mukan kalli mace mu maza akan cewa ni ne shugaba, ita ko mai bi. Wannan haka ne.
Ko da Qur'ani ma abin da ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, mazaje su ne suke da iko akan matayensu. Amma ita mace ga wanda yake so ya ci moriyarta, kar ya ɗauke ta da wannan salon kawai na shugabanci. Eh, miji shugaba ne, sannan kuma miji aboki ne, sannan kuma miji wa ne, wani lokacin ma miji uba ne, wani lokacin ma miji yakan zanto ba fadar matarsa ta zama sarauniya, so yake ya zauna lafiya, baya son a tashi hankali. Idan ka waɗancan hanyoyin to za ka more, amma idan ka bi ka'idar kawai qawwamuna 'alal nisa'i, ma'ana kai kawai shugaba ne, ko gida za ka shiga baka sallama sai dai ka gyara murya a jika ga dago nan ya taho. To a wannan abin da zai faru idan kana yin wannan, dariya za ta yi maka, ko da ta maka ladabi ko kaga tana rawar kafa, dariya za ta yi ma. Dan yanzu ka shigo gida kana wani cika baki, idan an jima can ko za ka kwantar da murya ciki da kanka. Lokacin da dare ya dare sai ka yi mata ladabi, in ta ce ma sai ka cire mata rigar ta sai ka cire, in ta ce bayan ka cire lafiya a cikin wancan kusa, ba wannan kusa ba ta mutu. A nan gurin inda ta ga dama sai ta kawo maka qawwamuna 'ala nisa'i. A ƙashin gaskiya akwai kawama a cikin aure, kuma in babu kawama babu aure. Shi ne mace ta yadda mijinta ne zai umarne ta, zai umarce ta, zai hana ta, zai sa ta hana ta. Ba za ta fita ba sai da izininsa, ba abin da za ta yi sai ya ba ta dama, in dai ba wani abu ne na ibada ba. Ibada baya buƙatar lada musa, baya buƙatar kai ta nemi izinin sa, matuƙar abubuwan da za ta yi na farilla ne ba nafila ba. Amma in za ta nafila ko musamman wanda ya iya shafan haƙƙinsa, ka sai ta nemi izinin sa. Ba za ta yi azumin nafila ba sai da izinin sa, ba za ta yi kaza kiyamun layli ba da daddare sai da izinin sa. Dan za ta iya zuwa ta fara kiyamun laili ce ba za a yi ba, saboda shi yanzu ba kiyamun lailin mai yake son a yi, wani abu za a yi. Kaga a nan gurin ba wata takawa da zaki zo kina cewa wai ki kiyamun laili zaki kin rubo wani hijabi da tarbiya a gefe guda. In ma kin ma ba za ki samu lada ba, kina fata kanki lokaci ne, ki yi abin da ya ce a yi kuma sai ki samu lada ta wannan hanya. Wannan shine hakikanin gaskiya. Wato dole akwai kawama din, amma ko miji ya yarda cewa a ginin mace na kasancewarta mace tana da buƙatar abubuwa da dama, waɗanda wannan kawama din ɗaya ne daga cikin su, ta samu shugabanci jagora a kanta, wanda zai zazzara ido ya yi umarni ya yi hani ya kuma tsawatar a lokutan da suka dace a tsawatar. To wannan ɗaya ne daga cikin ababen da suke buƙata. A waje ɗaya tana buƙatar soyayya, tana buƙatar tausayi, tana buƙatar rahama, tana buƙatar jin kai. Dole su suna buƙatar waɗannan. Waɗansu mazaje sukan yi kuskure shine idan suka aure mace suka kawo gida, ba ta gajiyawa wajen tufafi, tufafi za su yi ta kawo mata kowane iri. Ba ta gajiyawa wajen abinci, ga buhunan abinci nan gero da shinkafa da masara da meye da menene, ba ta gajiyawa wajen al'amura da dama. To amma fa ba su da lokacin da za su yi hira da matarsu daidai da hira, ba su da lokacin da za su zauna su ji matsalolin ta, me matsalolin ta a rayuwa, wace irin shawara ya kamata su ba ta dan warware matsalolin ta, matsalolin nata ne ko nata da yayyanta ko nata da kannanta ko nata da iyayenta. Tana da buƙatar haka a wajen miji, ta ji kana shiga cikin wannan lamarin, kana ba ta shawarwarin da suka dace, sai ta ji tana jin daɗi akan wannan. Sannan tana da buƙatar lokacin da duk ta yi ado ka kalle ta kace kai gaskiya wance yake yi kyau, ai tamfar wata da rai 14. Tana buƙatar ko ƙunshi sai ka ce kai ina da sha'awar irin wannan design din, ina ma karki bari ya goge, ko kuma in ya goge a sake wani irinsa. In kitso ta yi tana son ta ji kayi commenting cewa kai kitson nan yayi kyau. Ita mace a ɗabi'ar ta haka take so. Idan har ka bari matar ka ta yi kitso, ta yi ƙunshi, ta sa kaya masu kyau, ta wuce a gaban ka, ta sake wucewa baka ce komai ba, to da an jima za ta ce da Allah zan je unguwa an yi barka, an yi haihuwa a dangi, wai za ta je barka. Ita abin da take so idan ta fito wani ya kalle ta sau biyu to ta cinye buƙatar ta kai. In kalle ta haka sai sake duba ya kalle ta, ma'ana ta burge. Ya mace tana da wannan buƙatar a zuciyarta, ko kai miji ka faɗa mata ko ta nema a waje wanda zai faɗa mata. Ka'idar kenan, baka isa ka hana ta wannan ba. To yanzu da dama sai mace ta yi ƙunshi ba ma cewa komai, ta yi ado ba ce komai ba, ta yi kwalliya ba ta yi ba, duk ɗaya ne a wurin mu. To duk wanda baya irin wannan to bai iya abin nan, bai iya rayuwar aure, bai iya morewa kuma wurin ya mace. Don idan kana mata irin wannan zuga, ita tana son zuga, tana son kalmomi na yabo.
Idan ta yi abin kirki ka yaba, in ta yi wanda ba na daidai ba ka ce a'a ba haka ya kamata ki ba, kamata ya yi kaza. In ta yi ado ka yi commenting game da adon ka ce a amma irin wannan style ɗin ki ya burge ni, bari ma in na samu kuɗi zan ƙara sai wata atamfa a sake irin sa ko kaza ko kaza. To tana son irin wannan, sai ka kullun kai kanka kai zaka fi kowa cin riba, kai zaka fi kowa morewa in dai har kana irin wannan. To amma matuƙar baka wannan, to kakan barta ba da yunwar ciki ba, ba ta jin yunwa, amma kakan barta da waɗansu bukatu a cikin zuciya wanda an kasa biya mata, sai su biya a cikin aure. Har yanzu in dai tuwo ne a gidansu ba na ba ta ba, kuma yanzu tsammanin ka in kai baka ba ta tuwo ba sai an san wanda zai ba ta tuwo ko wanta ko kaninta. Amma akwai waɗansu kalmomi wanda wanta ba zai mata ba, babanta ba zai faɗa mata ba, kannanta, danginta ba wanda zai mata. Akwai waɗansu bukatu duk duniya ba wanda zai wa mace a matsayinta na mace sai mijinta. Ko ka yi ko kuma idan ka ƙi ta tana cikin talaucin waɗannan al'amura. Uban ba zai zo bai tsare yarsa ce kai wallahi ina san ki. In ma zai faɗa ba da wannan sigar zai faɗa ba. Gaskiya wacce ina ƙaunar ki, dan na kina da ibada kina kaza. Wannan atifa ce, tausayi irin na uba. Amma amarere ce kai wallahi wacce ina matuƙar san ki, ina ƙaunar ki. Kalmomin da ba mu iya faɗa matan mu kuma suna da daɗi, faɗa mata kaji ko sau da za ka ga tana dariya, za ka ga tana murmushi. Ka ce kai wancan abun mamaki, kamar kina da wata mu'jiza ta mata wanda ba duka mata suke da ita ba. Mai gida menene? Yau ga shi shekara kaza muke tare amma ganin nake kamar ƙara kyau yake. Kai mai gida ba na ya kalmomi ne masu daɗi amma wani baya iya yi. Sannan akwai canza yanayi. Idan kuka daɗe kuna tare a wuri guda, wani lokaci akan ji kowa ya gamsu da ɗan uwansa, ko ya ishe ni ko ta ishe ka, ka ishe ka, amma in kana cancanzawa sai ga al'amura suna yin kyau da sauransu. Domin nukan faɗa haka ne ba wai kawai don mu ji mu more da kalmomin ba, dan idan mun lura yadda ake yawan aure, ha kuma aure ke yawan mutuwa. Idan ka tashi yau aka ce kowane ɗaya daga nan gurin sai ya lissafe adadin zawarawan da ke unguwarsu kafin ya tashi daga nan gurin, to kila wani sai dai kwana a cikin nan hall ɗin. Kuma zawarawa yawanci wanda suke kanana, shekara 1 shekara 2 aure ya mutu. To abin da yake faruwa, akwai laifukan da suke na matan ne ko shakka babu, akwai laifukan da suke na mazan ne. Namiji wani lokacin baya da haƙuri, ko kuma yana son ya samu mace 100% ba ta da laifi. Mu da matan mu kar mu ɗauka kowa zai samu ɗan uwansa 100% ba ya da laifi. Dan me? Dan me ba za ta yi maka laifi ba? Ai ba ta zo mace ma ba ta maka laifi ba. Amma abin da ake so ta zanto mai karɓan kuskure, mai karɓan gyara idan an gyara masa. Idan ka tashi aure, yanzu ka duba nan wurin, idan akwai samarin da ba su taɓa yin aure ba, ka tambaye shi idan ka tashi aure mai kake so? Abin da zai ce gaskiya ina son mace mai kyau. Kaga sharaɗin farko kenan, mai kyau. Sannan ko mai ilimin addini, sannan ko mai ilimin zamani, sannan ko mai ladabi, sannan ko mai biyayya, sannan ko mai tsafta. Kyale shi ya ta lissafawa har ya kai 10 cikin ababen da yake so. Sai muna rubuta da biro wannan da akwai samarin da ba su taɓa yin aure ba, ka tambaye shi idan ka tashi aure mai kake so? Abin da zai ce gaskiya ina son mace mai kyau. Kaga sharaɗin farko kenan, mai kyau. Sannan ko mai ilimin addini, sannan ko mai ilimin zamani, sannan ko mai ladabi, sannan ko mai biyayya, sannan ko mai tsafta. Kyale shi ya ta lissafawa har ya kai 10 cikin ababen da yake so. Sai muna rubuta da biro wannan kake so, eh to bari kai mu ɗabbaka waɗannan ababen a kanka, kai karan kanka. Kai ɗin kyakkyawa ne, kai ɗin kana da ilimin addini, kai ɗin kana da ilimin zamani, kai ɗin kana da takawa da tsoron Allah da kiyamul layli, kai ɗin kana da tsafta, kai ɗin kana da kaza. Idan aka lissafa sai a samu cewa kila yana da 4 cikin 10 baya da 6. To kai ma idan ka samu mai 4 cikin 10 sai ka aure ta, ya zaka? Ita ba ta da buƙata tsammanin ka, ita ma tana da buƙata. Ta samu wani ɓangare a jikin ka ta hakura da sauran, kai ma ka samu wani ɓangare ka hakura da sauran. In kace sai ka samu 100% ba za ka yi aure ba. Akwai wani abokin mu a Kano da muka taso, wato mutum ne mai sharuɗa, ya ginda ya sharuɗa cewa duk matar da zai aure sai ta cika wannan conditions din, 1, 2, 3, 4, 5. Aka yi shekara 1, aka yi shekara 2 bai aure ba.
Sai wata rana muka na ce wai yaya batun sharɗan kai ce wallahi malam na an fara rarrage wasu suna. Ya ga abun ba zai yi ba sai na rarrage wasu sai. Wallahi Allah ya tashi da raba sai nuna masa iyakarsa, wallahi sai ya rasa auren. Duk wanda ya je kamar tana son ce ba ta so ko ba wani abin nan kyakkyawan mutum ne sosai da sosai, kowa ya gan shi ya ga cikakken mutum. Sai ga wani lokacin waɗanda suke kasance kamar waɗansu suka kai ne wa su. Ana nan wani rana muka haɗu da wai ya sharar da ke ce wallahi duk na je farfa ko ɗaya. Yanzu kawai abin da nake so mace kawai sunan da muke. To a nan wurin a gaskiya in muna kallon gajiyawa ta tare da matanmu, su ma suna kallon gajiyawa ta tare da mu. Za a tambaye ka matar ka ce gaskiya komai yayi sai dai kuma ba fara bace ba. Wani haka zai ce ba fara bace ba. Ita ma idan an tambaye ta za ta ce kai ma komai yayi sai dai kuma kai gajere ne ba dogo ba ne. Haka za ta ce wai. Inda za a tambaye ta yi bayani haka za ta faɗa. Sai ta haƙura da kai a haka, kai ma sai ka haƙura da ita a haka. Ku gode wa Allah ku mutu ku shiga aljanna dan ai gyara ku a can kowa a cika masa halittarsa. Kai na kasunta a cika ma, ita ma na kasunta a cika mata. Ina tsarin za a yi. To dan saboda haka lalle mu lallashi zuciyarmu wajen ƙoƙarin zama da matanmu, mu yi haƙuri wajen zama da su kuma cikin adalci. Kuma idan mutum yana da mata biyu dole ya adalci a cikin kanun su juna. Shi kuma adalci cikin abu guda huɗu ne ake yin adalci. Adalci wajen ci da sha. Abin da ya shafi ciyarwa dole mutum ya adalci. Abin da ka ciyar da wancan shi za ka ciyar da wancan. Darajar abinci iri ɗaya ne. Kuskure ne abin da wasu malamai suke cewa wai idan ka auro mace gidansu masu kuɗi ne to za ka riƙa ciyar da ita da irin abin da take ci a gidansu. Yar gidan talakawa kuma ka ciyar da ita abin da ake ci a gidansu. Wannan ba daidai ba ne, ya saba faɗin Allah, ya saba faɗin manzon Allah. Abin da Allah ya nasanta cikin Alƙur'ani, liyunfik zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allah nafsan illa ma ataaha sayaj'alu Allah ba'da usri yusra. Mai yalwa ya ciyar gwargwadon yalwarsa, wanda aka take da arzikin sa ya ciyar daga abin da Allah ya bashi. Kai ake kallo mai ciyarwa, menene ƙarfin ka, me kake samu a wata, menene ƙarfin tattalin arzikin ka, ba wai gidajen matan ka ba, ruwan Allah madaukakin sarki da gidajen su. Kai menene halinka? A idan kai kana da hali sai ka wani gidan talaka, sai ka dawo da abincinka ya zanto kasa da darajarka dan ita gidan talakawa ce. Idan ko baka da hali sai ka wani gidan masu hali, ko baka da abin da zaka ce da ita da abincin gidansu, sai a ce sai ka ce da ita da abincin gidansu. Wannan ya cikar da abin da Allah ya tsarawa bayi su rayuwa kai. Saboda haka daidaita su wajen abinci, sannan daidaita su wajen sutura. Abin da ake nufi da daidaita mata wajen sutura, ba wai mutum ya musu tufafi iri ɗaya ba. Darajar tufafin ya zanto iri ɗaya ne. A tamfa idan Nigerian wax ce su zanto Nigerian wax ko ce za su sa. Idan kuma yar Ingila ce yar Ingila ce, idan Hollandis a tamfa ce kowace ya zanto Hollandis. Amma kila wancan blue take so, wancan koriya take so, wancan baka take so, wancan mai ruwan ɗorowa take so. Kar mutum waye wa matansa kamar uniform ɗin nan, a ga matan Alhaji sun fito iri ɗaya bawo kamar uniform. Ai ba burgewa ma ba cinyewa a ciki. Ai kai kanka su zanto kala daban-daban, ka ga wannan ka more, wannan wata kalar daban ka more, wannan. Amma kala ɗaya mai zai burge ka. Yawanci mutanen ma haka ne sai a ɗauka kawai sai a sai masa atamfa iri ɗaya, shadda iri ɗaya. Tambayi kowace wata kala kike so. Abin da zai san muku shine yar Ingila, amma ke wata kala, ke wata kala, ke wata kala, ko ce ta kalar ta. Sai ka sai mata in sun zaɓa su ce kaza suke so iri ɗaya, shi kenan wanda su ne so ga dama. Amma ya kasance ka ba su hurriya, ka tattauna da su. Akwai yancin tattaunawa tsakaninka da matan gidanka. Sannan kuma adalci wajen abin da ya shafi rabon kwana, dole ya adalci wajen rabon kwana. Kuma dole ya adalci wajen abin da ya shafi darajar gidan da suke zaune. Wanda ɗaki, wanda ma ɗaki, in wanda ɗaki biyu ce to wancan ma kuma ɗaki biyu. Lallai ka'ida ne mutum ya wannan. Rabon kwana kuma dole ya kasance adadin kwanan da kai a cikin za ka yi a can wurin, ba wani bambanci a tsakankani. Kar ka je nan kai kwana biyu ka je can kai ɗaya, wannan kuskure ne. Dole ka raba. Shi kuma rabon kwana da ka'ida ba namiji ne yake zuwa ya yi dictating wa matansa cewa dole kaza za a yi ba. Lokacin da kake mata ɗaya, to dama wannan ai guda ɗaya ce kullum kuna tare. Da ka auro ta biyu, idan budurwa ce dama tana da kwana 7 cikakku kai da ita, sai kun gama angwancin ku na kwana 7. Idan ba zaura ce kuma kwana 3.
Lokacin da ka kammala kwana 3 sai ka kirawo uwar gida, ga kira amarya. Na kammala kwana 7 ɗina a wajen amarya. To yau kuma za a fara rabon kwana. Kwana nawa kuke son a fara? Kwana nawa nawa? Idan suka ce ɗai ɗai, shi kenan ɗai ɗai. Idan suka ce biyu biyu biyu, idan suka ce uku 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 uku, idan ma suka ce mako mako za a raba, ya halatta. In suka ce a'a, mu abin da muke so a raba awa. Eh, daga magariba zuwa 12 kana ɗakin wanke, daga 12 zuwa ƙarfe 6 na safe kana ɗakin wanke. In aka yi haka ya halatta. Abin da ake so adalci. To shi kenan sun yadda za a yi kwana biyu. To za a yi kwana biyu, to shi kenan. To da wace za a fara? Idan amarya ta ce a ne da kai kwana 3 a wajen yanzu ka je ka fara ta wajen uwar gida, shi kenan. Ko uwar gida ta ce a faru wajen ta amarya, shi kenan. Dan kowace ta ce daga wajena za a fara. To shi kenan sai a yi ƙuri'a. Sai a yi ƙuri'a. Idan aka yi ƙuri'a sai ka rubuta takarda, wata takarda ka rubuta kwana sai ka liƙe ta, wata takarda kuma empty sai ka bar ta nan. Sai ka liƙe takardun sai ka ce to kowace ta ɗauka. Duk wanda ta ɗauko saboda kwana to a ɗakin za kwana, wanda kuma ta ɗauko empty to za ta kwana empty. To kaga a irin nan amarya ta yi kwana 7 a ɗakin ta, kuma sai ya kasance ta ɗauko takardar da kuma kwana, kaga za ta sake koma ɗakin ta kai kwana 2 kenan in biyu biyu kuka lissafa. Wannan shine zama na adalci kuma zama wanda yake da daidai wa daida. Amma kada mata su tuhumce mu wajen adalci cewa wato yadda ake rabon kwana da sutura daidai wa daida, taki daidai wa daida, abinci daidai wa daida, to kuma dariya da yawan magana ma daidai wa daida. In kai wa wanta dariya to wanta ma dole sai kai ka kai mata dariya. Wannan ba gaskiya ba ne ba, wannan ba haka ba ne ba. Ai abin dariya kamawa yake, ko ba haka ba? Wata matar ta iya raha kuma tana da kisi suna ta zama da ɗa namiji, ta kware ta wannan fuskar, ta haka ɗakin ta suke ta dariya, ɗakin ta suke ta murmushi. Wata matar kuma ba gida ce, ba ta iya wannan ba, saboda haka ka sai kawai ka zo ɗakin ta za ɗaure fuska, ta murtuke tana magana daidai, duk abin da zaka ce ko dai ta ce i ko ta ce a'a, i a'a. To ina za a zauna da ke a irin wannan tsari? Ta yaya za a yi dariya a cikin kalmar i? Me na dariya? Ta yaya za a yi dariya a cikin kalmar a'a? Me na dariya din a cikin wannan? Wata matar ta iya kwalliya, wata matar ba ta iya kwalliya ba. Wata matar ta iya girki, wata matar ba ta iya girki ba. Wata matar duk ranar girkinta in aka ce za ta yi abinci da daddare, to tun ƙarfe 4 ta shiga kicin. Kafin a ce magariba ta yi da minti 30 ta gama abinci, ta sa food ta ajiye, ta yi komai, kuma ta yi ado tana jiran miji ya dawo. Wata matar sai dab da magariba za ta je ta babbaka maka abinci, rabi yana warin kananzir, rabi na abin haka, wani ɓangaren ya tuta har ya ƙone, wani ɓangaren kuma wuta bata taba shi ba. A zo a kawo maka irin gamza ɗin nan cikar ka mutu. Ya za a ki kawo mun cikar ka mutu kuma ya kasance wai na dariya a ɗaki? Ba ki da wani hujja da yi dariya a ɗaki ba zai yi. Dan me zan yi dariya? Me zan yi wa dariya? Me zan yi wa murmushi? Wata matar ta iya kwalliya da ado, wata matar ba ta iya ba, ba gida da ya ce. Wata idan ta sai mata kaya kawai sai ta ajiye a cikin a can irin katon akwati a can ƙarshen ƙasa, sai ranar da ake biki a dangi za ta fito da atamfar da gabata. Tun atamfar sallah ta ajiye, sai ana biki a dangi za a aurar da kanwata ko wata, sannan ranar ne za ta yi ado ta tafi maka iya gani. Kai da ka sai atamfar ba gani ba. To ina za a abinci kirki a nan gurin? Wata matar ko ta iya kafin ka tafi wuta daga kaya ado, turaren ta ma ta ajiye shi a gefe, sai lokacin da ka ce salamu alaikum sai ce wata ta ce sa ta ajiye shi gefe guda, sannan wa ta kashe murya ta ce wa alaikum assalam. Ni ba zan iya faɗin yadda za ta ce. Kana tahowa sai ta ji kanshi kanshi yana bugowa daga jikinta, wani abu na hannunta ta ɗauka. Allah sarki, sun zuwa mai gida ka gaji, babban riga ɗin da irin yadda kai wa'azi ka gaji, sai karɓa su rataye da wata zara a kanka ne ta ɗauki gumi. Na ɗauka ta ajiye, sannu bawan Allah, ta kawo maka fanka ta kunna maka, ta kawo maka ruwan sanyi ta ajiye maka, ta yi kaza, ta yi kaza. To me kake so? Za ka fara cin abinci ne ko kuma ka yi wanka? Amma ni dai a shawara ta da za ka yi wanka, nishaɗin ka ya dawo, sannan ka ci abinci da zai. To kaga a nan gurin ma'ana tana ta baka zabi, yi kaza ko kaza, yi kaza ko kaza. Ma'ana kana da tsaro, ka kware a duniyar soyayya, babu gida da ya bace ba. Wannan ko shakka babu.
Ta mallake miji ba sai ta je wajen boka ba, ta kware wajen gudanar da namiji. Wannan ko ba ta iya ba. Lokacin da ka dawo abin tana cikin ka dawo, kai kana zaune kana darka a daki, ba wanda zai kawo maka ruwa, ba wanda ya ma sannu da zuwa, tana kicin. Lokacin da ta zo, rabi tana warin kananzir, rabi tana warin hayaki, ga idan tana ruwa yana kwalla da menene, ba barin ta ake ba, tana kuka ita kadai saboda ta fito daga kicin. Ba yadda za ta buge ka. Da ta zo kuma abin da za ta ce ma ko za ka ɗan yi haƙuri ban gama abincin ba, sai ta sake komawa. Kaga nan gurin idan mai wannan gidan ya fita je zauna gindin mai shayi, wallahi sai ga abin. Shi yasa kake ganin bankunan masu shayi a cike suke, da bancin mai balango da mai tsire a cike suke da yan gida. Galibi irin wanda matan su suka koro su ne a gida ba su iya riƙe su ba. Wanda matan shi ta iya riƙe shi da an yi nishaɗi kun gaisa ya wani wallahi sai da safe. Sai da safe. Sai da safe, eh, sai da safe. Ma'ana zai je gida ya zama sarki kawai sai abin da aka tsara masa a gida. To wannan shine magidanci wanda yake morewa domin ya samu matar da za ta sa ya more. Amma wanda bata iya wannan ba sai ya ga miji yana shan wahala, miji a tagayyare, ya yi auren, ya sake auren, ya sake, ya sake yin auren, amma hankalinsa bai kwanta ba. Amma idan ya game da mata waɗanda suka iya gudanarwa sai ga mutum ya samu kwanciyar hankali, sai ga mutum ana masa gata. Ko ado ya zai fita da dawa ce ka, amma dai wannan kula ba ta dace da wannan ba, da za ka saka da ya fi dacewa. Akwai mijin da in ya iya kisa shi ma zai ce ke fa ke ce madubi na, yaya na yi kyau? Ma'ana sai ka tana jin daɗi ita ma haka tana jin daɗi, kayan kyau ko kai wata wani turare zan fesa, wata hula zan sa, wani takalmi zan sa, komai tana tsara maka. Wanda ita ce rayuwar aure ta jin daɗi, ba rayuwa wanda take ta wahala ba, a tagayyare a wahalce. Kawai abin da za a yi shine idan sha'awa ta kama ta za ta zo, kai ma in sha'awa ta kama ku zo, da kun gama daga lokacin da wani ya fita daga jikinka ka fara jin haushin ta har sai lokacin da sha'awa ta fara kama ka kafin ka dawo. To kaga wannan ai larura ce, kawai kana zaune da ita alal larura ba alal mahabbati wal mawaddati ba. Eh, a larura kake zaune da ita ba akan soyayya da ƙauna da zobayya da son juna ba, ba akan wannan kake zaune da ita ba. Saboda haka lalle ya kamata mata su sake taku wajen riƙe ɗa namiji, aure ya daina mutuwa. Mata ma su sake taku wajen riƙe ƴaƴa mata, aure ya daina yawan mutuwa. Ana yin aure amma yana yawan mutuwa, wannan ko ba rayuwa ce mai kyau yau ya ta mutuwa. Hakika an shar'anta mutuwar aure, an shar'anta saki idan matsalolin na a saki din sun kama. To amma kuma irin yadda abin yake faruwa yanzu ya kai matuƙa ta yadda ya yawa. Jama'a ba na so in tsawaita mana sama da kima. Babban dai makasudi shi ne wato mun zo walima. Ko shakka babu duk wanda ya shigo nan wurin ya ci ya sha ya gyara. Sannan kuma muna addu'ar alkhairi ga shi abokinmu da Allah ya arzuta shi da aure, Allah ya ba su zaman lafiya shi da amaryarsa, Allah ya ba su zaman lafiya da uwar gida, Allah ya haɗa kansu a tsakankanin. Sannan waɗanda kuma ba su da aure, Ubangiji subhanahu wataala ya arzuta su da abin yin aure. Wanda suke buƙatar ƙari kuma Allah ya ba su ikon ƙara. Mata kuma Allah ba su haƙuri. Ka san ba sa son a ce wanda yake son ƙari Allah ya ƙara, su ba sa so. To amma kuma idan ba a ƙara ɗin ba mata suna da yawa yanzu da yawa sun yawa sosai da sosai. Ko shakka babu idan aka zama daidai to za su shiga cikin tagayyara. Da haka mai halin ƙari zai ƙara, wanda bai da hali ba wajibi ba ne ba. Wanda kuma dama shi a halittarsa ɗayar ma ta yi, ɗayar ma kila ta yi yawa da ana ragewa da ya raba rabi. Kenan sai ya zauna da guda ɗayan a haka yake, haka Allah ya yi shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. A mun saurari wa'azi mai suna Tsumangiyar kan hanya faɗi maza faɗi mata daga bakin Sheikh Jafar Mahmud Adam Daura Kano. Sai dai akwai tambayoyi mun mai screening nasu. Akwai da wasu mai screening duka ba masu ƙwari. A tambaya ta farko, mai tambaya yana cewa wani irin ado ne ya halatta mace ta yi, kuma wanne ne wanda bai halatta ba, kuma wace irin larura ce zai sa mace ta fita waje, kuma yaushe ne ya kamata a fara neman auren mai takawa?
Shi ado wanda ya halatta mace ta yi yana da yawa sai da ba za ka iya ƙididdige adadinsa ba. Amma wanda bai halatta ba shine za a yi bayani dan shine takaitacce.
Yana daga cikin rahmar Ubangiji abin da ya halatta ya fi wanda ya haramta yawa. Abin da yake haramun ne ita mace ta yi shi ne karin gashi da sunan ado, wannan haramun ne. Manzon Allah ya la'anci dukkan mata da suke karin gashi a cikin hadisi ingantacce. Haka kuma gyara girar ido ta yadda za a aske ta ta yi tsine a gyaggyara ta, wannan ma hadisi ya la'anci dukkan matan da suke yin haka. Haka kuma gyaran haƙora a kankare haƙori dan a yi wushiriya bayan Allah bai halicce ta da wushiriya ba, wannan ma hadisi ya la'anci mai yin irin wannan. Haka wanda za ta yi amfani da dukkan wani mai na shafawa a jika wai zai ya kara mata fari, irin man da yake waye irin din jiki, to wannan shi ma wato ainihin haramun ne. Za ta sa mai mai kanshi, za ta sanya turare mai kanshi, za ta yi kwalliya da ado da sauransu, amma kar ta yi abin da zai zanto canza halitta ne. Don saboda haka wannan abin da ya kamata mata su kiyaye kenan. Sannan kuma shi ado kowane lokaci akwai adon da ake masa. Kin ga lokacin da zaki ado da safe, mijin ke gani kafin ya fita wajen aiki ko kafin ya tafi kasuwa idan kasuwa ne, irin kayan da ake sayawa da safe ko da rana daban ne. Sannan kuma ado na daddare bayan sallar lishayi shi ma kuma daban ne. Kar ki sa kaya waɗanda suke mai nauyi a jikinki bayan sallar isha'i, babu burgewa a ciki. Kar ki sanya kaya waɗanda suke mai duhu lokacin bayan sallar isha'i, babu burgewa a ciki. Amma da ranar da zaki sa kaya mai ɗan duhu duhu ko kila suna da ɗan nauyi nauyi gwargwadon buƙata, ko dan ana sanyi ko kuma an yi ruwan sama. Amma da daddare galibi kaya da za a sa waɗanda suke masu share-share ne, waɗanda idan mutum ya leƙa zai gano abin da yake ciki. Abin da nake nufi, waɗanda dai suke masu bin jiki, masu makalkalewa a ciki, ko ba haka? Idan kina haka mijinki ba zai je hira ko ina ba. Amma dare ya yi kin zo kin sa riga sun yi a cikin ina ne, ko kin sa wata riga mai ƙaton maballi a wuta ƙirji. Ai kika an wurin babu burgewa. Da haka dai ado yana danganci lokacin da aka yi shi. A ai ba mu Ya ce maganar mace mai takaba yau ne za a fara neman aurenta?
Yaushe za a
Ba za a fara neman aurenta ba sai an tabbatar ta fita daga takaba. Amma babu laifi lokacin da take cikin kwanakin takaba a yi mata jirwaye da kamar wanka, abin da ake kira at-ta'rid bil-dad. Allah ce wala junaha alaikum fima arrabtum bihi min khitbatin nisa aw aknantum fi anfusikum. Babu laifi cikin abin da kuka yi jirwaye da kamar wanka da shi na neman auren mace in tana cikin takaba. Kamar me Abdullahi dan Abbas ya ce kar ai duk wanda ya same ki a matsayin mace kan ya more. Kaga baka ce ina son ki ba. Wanda ga cikin takaba ko to da zarar kin gama ki faɗa mun karke da kowa ya fara sani ce ni. Kaga nan ma baka ce kana son sa ba. Amma ka isar za ka sai ce me yake nufi kada sanar da kowa sai shi. Ma'ana dai kamar kayan mutum kenan, amma dai baka ce komai ba. To wannan jirwaye da kuma wanka ya halatta, amma ka ce wanda ina son ki, ko ka faɗa mata ko ka sa a faɗa mata ko ka rubuta mata, wannan haramun ne. Amma wannan jirwaye da kuma wanka kan ya halatta. Ko kuma kawai ta kaya wa ƴaƴanta wata kyauta, kai baka ce komai ba amma kaya wata kyauta, kyautar da ta ɗan wuce hankali. Dan ana ba yaro ₦5, sai ka ga yaro an ba shi 500, 1000. Wane ne wane ne baya? To ai ka san Hausawa sun ce wai ba kyauta ba ne a ba dan zaura kobo. Ko wanda ake so shi ya zaka yi ko ba haka ba? Wannan saƙon kaga zai isa, amma dai baka ce ina son ki ba.
Wannan kuma yana tambaya cewa me ke hukuncin addu'a a makabarta bayan an gama rufe mamaci, sannan kuma ko zai zama laifi idan an ajiye alkur'ani a ƙasa cikin masallaci kan gadin?
Addu'a a makabarta sunna ce cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya tabbata cikin hadisi lokacin da duk aka binne mutum, manzon Allah yakan ce da sahabbai istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tathbit fa innahu al-ana yus'al. Ku roƙa wa ɗan uwanku gafara, sannan ku nemi Allah ya tabbatar da harshensa wajen tambayoyi da za a yi masa, domin yanzu ina ana masa tambaya. To amma wannan addu'a kowa na yin ta ne shi kadai. Ba wani ne zai zo cewa ga mutane ku karanta salati 10 ga annabi, kul huwa Allahu ga walidanmu, da ƙarshe abin da ya dace bismillah 19. Wannan duk bidiyoyi ne ba an sallallahu biha min sultan. Abinda mutum zai ce shi ne jama'a an riga an binne wannan dan uwa, yanzu ɗin nan ana masa tambaya, da haka kowa ya roƙa masa gafara gwargwadon yadda ya sauƙaƙa. Liman ya shi kadai, duk jama'a kowa ya shi kadai, duk wanda ya ga gamawa ya tafiyarsa. Idan an binne mutum a makabarta, manzon Allah yakan tsaya yana masa addu'a gwargwadon yadda za a soke raƙumi a fede shi a raba namansa. Minti nawa kenan? Allah kalli awa kenan.
Idan an binne mutum, manzon Allah na tsaye yana roƙa masa gafara: Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma thabbit inda al-mas'alati mantiqahu, Allahumma wasi' madkhalahu, Allahumma kaza kaza, Allahumma ighsilhu bil ma'i was salji wal barad. Yana roƙa masa gafara, yana roƙa masa tabbatuwar harshensa har gurgurdan yadda za a yanka raƙumi a fede a raba nama. Haka hadisi ya nuna. Da haka abin da yake kuskure shine a ce ba za a yi addu'a gaba ɗaya, wannan kuskure ne. Ko kuma a ce za a yi addu'a irin wanda ke ta al'ada, ko ku ga wani danmu, ma'ana ba ku yi mamaci addu'a ba, kun yi wa iyayen ku kulwar da uku, laqad ja'akum da ilafi, ba ku ce komai ba, ka karanta laqad ja'akum ka ce ilafi, amma baka ce ai mata gafara ba. Alam nasar hada inna anzalallahu, baka ce komai ba har yanzu. An karanta alam nasar, an karanta inna anzalallahu, to komai ya da 129, bismillah ta tara. Waɗannan duk bidiyoyi ne. Wasu mutane sun ga cewa waɗansu lambar da za a bayar na wani burgewa kamar wani lakani ne. Bismillah ta tara, me ya hana a karasa zai zama 20? Ba, amma sai ne kamar wani lakani ne, akwai wani sirri cikin kasancewar ta tara. Ba wani sirri kawai bila. Wannan shine hakikalin gaskiya. Abin da zaka ce ya jama'a mu roƙa wa dan uwan mu gafara, yanzu sunan ana tambaye haka manzo Allah ya jama'a ku roƙa masa gafara, ya jama'a ku roƙa masa gafara, a nemi Allah ya tabbatar da harshen sa, kowa ya yi masa gwargwadon yadda ya iya. Wanda zai da Hausa yayi, wanda zai da Yarbanci yayi, wanda zai da Turanci yayi, wanda yake Larabci yayi da Larabci. Ba ta ba da sai an yi addu'a da Larabci, haka aka fi so a yi da Larabci. Amma idan mutum bai iya ba sai dan hannu, ya Allah ka masa gafara, ya Allah ka dukansa, ya Allah ka masa gafara. Ko wannan kai minti 30 kana yi ka masa addu'a da yake buƙata. Wannan shine hakikanin abin da sunnar Manzon Allah ta
Wannan mai
A ajiye Qur'ani akan kafin a masallaci, ko sai ka babu da nasi da zai ce haramun ne idan ka ajiye Qur'ani a kasa, amma akwai nau'i na rashin girmamawa. Ubangiji da Allah ya faɗa cikin suratul Hajji: wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Girmama Qur'ani yana da cikin ta'azimu sha'air Allah ta'ala, girmama alamomi na dokokin Allah. Wannan lalle na girmama su. Da haka bai dace ka ajiye shi haka akan kafin, ya kamata ka dora shi akan wani abu dan kare martabarsa. Wannan shine abin da ya dace.
Wannan yana tambaya cewa game da al'amarin sallah, idan mutum zai dago daga ruku'i, shin zai dunkule hannunsa ne ko zai shimfiɗa? Sannan yake cewa ga wata malam, menene hukuncin auren mutu'a, kuma me ke gaskiyar aikin mace daga sujada?
Lokacin da mutum zai dago daga sujada, dunkule hannu da ake shine abin da ake kira al'ajlu. Al'ajlu shine mutum ya dunkule hannunsa. Wannan ya tabbata cikin hadisi ingantacce, manzon Allah na yin wannan. Da haka duk wanda ya wannan ya yi mustahabi, yana da lada. Wanda bai yi ba kuma ya shimfiɗa hannunsa, sallarsa ta yi, ba za ta iya sallarsa ba sai ba. Da haka ba abu ne da ya kamata a ce ba an samu rigima tsakanin yan uwa musulmi tsakanin mai yi da wanda shi baya yi ba. Abu ne matuƙar ka ce masa mustahabi, bai kai wajibi ba. Da haka duk wanda yana da ladan mustahabi, wanda bai ba wannan ladan na mustahabi ya rasa, amma baka cewa sallar sa ba ba, dan babu nasi da ya nuna cewa wajibi ne yin haka. Dai kenan sai magana ne auren mutuwa. Auren mutuwa haramun ne. Manzon Allah ya haramta shi har sau biyu. Na farko a lokacin da aka yi gazo Khaibar, shekara ta 7 bayan hijira. Na biyu kuma lokacin da aka yi farko Makka, wato shekara ta 9 ko ta 10 kenan bayan hijira. An haramta auren mutu'a. An gane ko? Manzo Allah ce huwa haramun, huwa haramun, huwa haramun ila yawm al-qiyamah. Hadisin kuma yana cikin Sahih Muslim. Amma shi a ne har yanzu suke yin auren mutu'a. Ko shakka babu auren mutu'a yana da kama da zina ta fuskoki masu yawan gaske. Don mutum ne zai iya auren mace ko da tsawon awa ɗaya ne. Su yi yarjejeniya da cewa zo mu kulla aure na awa ɗaya. Sai da awa ɗayan ta wuce ba sai ya ce na sake ki ba, auren da kanshi ya mutu. To me bambancin da kwanan gida? Ko ya aure ta 24 hours. Da zarar 24 hours ta wuce, aure da kansa ya mutu, ba sai ya ce na sake ki. Domin idan ka ce ma a yi auren mutu'a, to kamar ka ba da lasisi na mutane su yi zina, tunda shari'ar musulunci ta riga ta haramta shi. Waɗanda suke yin auren mutu'a har yanzu su ne yan Shi'a, wanda yake haramun ne.
Matsayin aikin mace.
Matsayin aikin kyamaci ya danganci irin aikin da za ta yi. Idan aiki ne wanda yake ya shafi ɓangaren da ake da buƙatar sa, saboda kasancewar za ta yi dilin da mata wajen aiki, to wannan shine aikin da ya dace kyamaci ta yi, ko kuma aikin da za ta yi dilin da yara, wannan shine mafi kyawun aikin da kyamaci za ta yi. Kamar mace ta zanto likita, likitan da ta shafi mata irin gynec doctor, ko ta zanto irin pediatric doctor, likitan yara kenan, ko mace ta zanto nurse dan saboda kula da mata, ko ta zanto ta karanta midwifery wanda za ta riƙa ungozoma a asibiti, Ko ya kasance mace ta karanta education dan ta zanto malamar makaranta ko a firamare ko sakandare ta 'yan mata, ko ma har ta zanto kila lecturer da ita a higher institution, dan ya kasance ta karantar da ɓangaren abin da ya shafi mata. Wannan ko shakka babu ba za ka iya haramtawa mata irin waɗannan ayyukan ba, dan mata sukan bukatu zuwa ga masu yin wannan ayyukan cikin yan uwansu mata. Idan ka ce mace kar ta irin wannan aikin, to kana nufin lokacin da buƙata ta kama ta dole namiji zai duba ta a asibiti, namiji zai mata unguwar a asibiti, namiji ne zai mata allura a asibiti, ya daure mata gyambo a asibiti. To kaga wannan zai haifar da barna mai yawan gaske. Amma illar shi ne yawanci mata da suke yin aiki ba wai suna damuwa ba ne ba da ɓangaren da za su taimaka wa jama'a ko kuma aka buƙata su, sun fi damuwa ne da ɓangaren da wato ba taimakon jama'a za su ba. Na taɓa ce da mata a Kano da Maiduguri, ina da har a Kaduna ma na taɓa faɗa musu, har ba kuma kamar yadda nan faɗa a nan Kaduna. Ko da yake nan din lantar ba ta mata din bace ba, amma tallacocin da yawancin magana ta mata ce. Na ce da su ina son cikakkiyar qualified doctor mace wadda take gynec doctor mace ko pediatric doctor mace yar asalin jihar Kano ko yar asalin jihar Borno, ko ka haɗa Borno da Yobe, tun da za a haɗa suke da juna, nawa za a samu? Suka yi ta lissafi tsakanin Borno da Yobe, da kyar za ka sami gynec doctor da suka kai guda uku in sun yawa uku. Na ce to adadin mata a tsakanin Borno da Yobe nawa ne? Ma'ana wajen mata miliyan 2 ko miliyan 3 likitan mace za ta lura da su guda huɗu ake su ko guda uku. Na ce to da kyau, to bayan wannan kuma adadin mata ma'aikata banki yan asalin Borno da Yobe, duk sai suka fice da dariya suka ce a nan gurin ma za a samu kusan 100. To kaga wannan suna karanta galibi abin da shi baki ne ake da buƙatar su karanta ba. Ana da buƙatar su karanta likita, su karanta education, su karanta wane ne, su karanta wane ne, amma sai mace ta karanta political science, to sai da shi. Ta je ta karanta accountancy, ta je ta karanta wane ne, ta karanta wane ne, ta karanta wane ne, dan ta fito ta yi aikin banki, ta yi aiki a wani babban kamfani na inshora, tana samun kuɗi masu yawa da allowances da wane ne. Ta sa takalmi mai kwaswas ta shiga ta burge ta wannan shine kawai manufar a ci a more a duniya, amma ba ta hango lahira mai za ta je ta more shi. Shi kuma tsari na aikin banki ko tsari na dukkan wani aiki na wata cibiya ta tattalin arziki ko sarrafa kuɗi, tsari ne da aka kira ta kan tsarin yammacin duniya wanda ke kawai rayuwa ta capitalism. Ke mace moruwa ake da ke, suna moruwa ne da kyan jikinki da ƙuruciyarki sama da ƙwarewar ki ta fuskar aiki. Shi yasa babu yadda za a yi duk ilimin ki in suka ɗauke ki, in dai ba ki yin ado su ci gaba da riƙe ki. Dole za a ce to dama sai an baki wani orientation na musamman yadda za ki riƙa ado, kuma za a riƙa baki allowance na canza kaya da ɗan gyale mai kara-kara da ɗan fesa turare, da kuma da kin ga wani namiji kwastoma ya shigo dole ki ɗan saki fuska ki ɗan yi murmushi ya ɗan ji daɗi dan gobe ya dawo. Kika nan gurin su kika hidima kawai. Kina riƙe musu customers a banki dan kasu domin inda za ki tsufa za su cire ki. Da haka mata ake ɗauka kyawawan da suka iya ado sai kasance an sa su a main branch na kowane banki. Saboda a nan manyan masu kuɗi suke zuwa ko jami'an gwamnati, kuma su za su rinka dilin da su. Wani lokacin masu za su rinka bi ofisoshin gwamnati suna farauto waɗanda za su yi mu'amala da banki, su kawo ajiya su zo su buɗe akawun a banki. To amma da zarar kin tsufa kin riga kin canja, sai ki ga kina capital lokacin sai a cire ki a wurin rake wani local government. To abin da kike so ki yi ritaya dai kin dame shi kin zama kaya. Kin fara tsufa yanzu fuskar ki ba ta burgewa sosai. Fuskar ki ta kai lokacin da ba ta jin hoda ko ki an shafa mata. To dole su ba ta sai miki ritaya. To amma mata ba sa gane wannan, moruwa take da ke ƴa mace, amma ku ba sa ganewa. Wannan allowance da wannan kuɗi da za a baki masu yawa, wallahi in ke gane hidimar da kike musu sai kin yi su. Domin dole a tamfofi akan kari kina canjawa, kaya akan kari, takalma akan kari, man shafawa da gyaran gashi dole sai kina akan kari, duk kina yi dan ki dawo musu customer. Karshe sai kiga abin da ake baki kamar kin yi suko a kowane wata da kika duba expenses ɗinki nawa kike kashewa a wata kayan ado da kwalliya kawai. To ya kamata to kuma sai ki gama wannan sai ki je ko mala'ika ya miki tambaya gaba ɗaya cikin kawai. Daidai lokacin da managing director na banki baya nan, dukkan board of trustees na banki ko kuma governing council na banki ba sa nan, kin riga kin gama da riƙe sai aikin ki sai lahira ki. Amma idan aka ya kasance kin zama malamar makaranta, kin zama malamar asibiti, kin zanto likita, kin zanto a mai karantarwa, kin ga aiki da kike na al'umma, na hidima wa al'umma. To nan sai ki samu lada wajen ke ma kin tarbiyyanci al'umma, kin gina jama'a, kin gina yara. Wannan sai ki samu lada mai tarin yawa. Wannan shine ya kamata mu yi wa mata wa'azi su fahimta.
Tambaya ta ƙarshe, Shine menene matsayin tukin mata a addinin musulunci? Sannan wani yana tambaya akan wato yana biyan bukatarsa ta wata hanya ba ta shari'a ba, amma wai don gudun kada ya yi zina ko ya yi luwaɗi. Kuma ƙarshe yana neman shawara, wannan yana neman shawara, yana son ya haddace Qur'ani, ta wace hanya zai
Haddace Qur'ani dagewa kawai zaka shi ne magana. Duk wani shawara da za a tsaya ana baka, wallahi baka kama ka tsaya ka dage ba za ta ba amfani. Maganar wanda zai riƙa wasa da gabansa don ya samu ya fitar da mani, wannan haramun ne. Shi bisa ga zance mafi inganci. Domin ya shiga cikin faɗin faɗin Allah ta'ala fa man yabtagha wara a zalika. Wato mummunai suna zake suna kashe buƙatar su ne wajen matan su na aure ko kuyangu, wato bayi na halal. Sai Allah ya ce fa man yabtagha wara a zalika fa ulaika humul adu. Wanda ko yana biyan buƙata ta wata hanya ba wannan ba, to ya zama mai ƙetare iyakar Ubangiji. Da haka ya kamata ka yi ƙoƙarin ka aure ko kuma ka rinka azumi dan ka ɗauki abin ka shawa, ko ka rinka yawan karance karance haka dan ka ɗauki akan ka tunani din da sauransu. Wannan kenan. Sai kuma abin da ya shafi menene? Tukin motar ya mace. Idan daga wani gari ne zuwa wani gari, ko shakka babu bai kamata ya mace ta tuƙi ba, domin wannan zai bayi zuwa ga ta tafiya ba tare da muharrami ba, wanda ke kuma haramun ne yin tafiya ba tare da muharrami ba. Amma idan a cikin gari ne, daga wata unguwa zuwa wata unguwa, daga wani sashi zuwa wani sashi, ba mu da wani nassi da za mu haramta wa ya mace yin tuƙi a irin wannan tsari. Domin zai fi tsafta ma a ce ita ce tuka motar da kanta, sama da shiga taxi daga ita sai driver, ko kuma sama da shiga motar ta gida amma driver ne yake tuka ta, kaga ya ke banta shi da ita, abin da suke kawa a cikin motar babu wanda ya sai Allah. Amma ita ke tuƙi, kaga babu wannan matsala. Wanda shi ya fi sauƙi sama da ta hau bayan dan ataba, mace ta hau bayan dan ataba, ko ba haka ba? To kaga akwai matsala mai yawan gaske, ko shakka babu, dan ba za a yi ta hana jikin ta ya taba nashi. Da akwai yan ataba ɗin wanda ke yan duniya ne sosai, idan ɗauki mace sai riƙa figa gudu kuma yana taka birki, kaga in taka birki dole ta kwanto kanta haka, wani lokacin ma ta riƙe. To kaga wannan duk illoli ne. Amma ita tuka mota ita kadai babu wannan illar, babu illar ta taba wani ko ne ya taba. Saboda haka wannan ya halatta. Wallahu a'lam. In faɗa muku gaskiya tsakani da Allah, so na ne a ce na kwana a Katsina, ko shakka ba. Amma akwai matsalolin da ba za su bani dama. A yau ɗin nan so na ne a ce na zauna tun da safe da ne aka daura wani. To amma a Kano akwai lancin da aka yi na Darul Hadith. Aka aza harsashin ginin tafkikiyar makaranta da masallacin Juma'a na Darul Hadith, ƙarƙashin jagorancin malamin mu Dr. Ahmad. Kuma na zama ne guest speaker a wajen, ni da ɗan masanin Kano Dr. Yusuf Mai Tama Sule. To don saboda haka dole na tsaya a can, ban bar Kano ba sai wajen ƙarfe 2:30 ko 3 saura. To a yanzu haka kuma na tabbatar ana mitin din da dole da ni a ciki. Amma na ba su haƙuri cewa akwai abin da ya shafi gida, babu yadda na iya, sai na zo na gama sannan in je in same su mu ci gaba. Wala Allah in na same su kafin 10 mun ci gaba, kila wajen 12 ko ƙarfe 1 ce an tashi. Wannan shine hakikanin abin da yake faruwa. Amma dai bisharar da zan yi wa ɗan uwana da abokanai na dukkan jihar Katsina, wato shine ina ƙoƙarin samar da wani tsari wanda zai riƙa kawo ni Katsina akai akai. Sai dai ba zan ba da details na wannan tsarin yadda zai kasance ba a halin yanzu. Amma dai abin da nake so ya fara nan da wani lokaci wanda ba mai nisa da yawa ba. Daga nan zuwa sabuwar shekara mai zuwa haka ne ke sa rai insha Allah. Da haka ku yi mun haƙuri. Idan aka ce jihar Katsina, kaga ai a jumla take. Ba na son ce wuri kaza da wuri kaza, jihar Katsina, ko ba haka ba? Insha Allah ta'ala ko wannan tsarin da nake son ya fara nan da wani lokaci wanda ke ba mai tsawo da yawa ba insha Allah. Ni kai na ba na jin daɗin yadda za a ce yadda ɗumbin jama'a suke karuwa da ni ko a Kano ko a Maiduguri ko a Bauchi ko a Yobe ko a Kaduna ko a waɗansu wurare, ya kasance kila a nan kan mutane ba su samu wannan damar ba. Ni kai na ba na san haka. To amma dai kila abin da ya hana hakan ta faru a wancan lokacin, ba a samu masu sha'awa irin ku ba a yanzu. Wannan sai yana gaskiya haka ta faru. Na faɗa wa waɗansu daga ciki, me yasa baka zuwa gida? Na ce gida ne ba su neme ni ba. Me yasa baka zuwa Katsina? Ne ce Katsina ba ta neme ni ba, jihar Katsina ba ta neme ni ba ko so ɗaya, ko a gwamnati ko a taron jama'a ba su neme ni ba. Amma ina daga Kano an neme ni a Zamfara, an neme ni a Bauchi, an neme ni a Maiduguri, an neme ni a Abuja, an neme ni a Kaduna, an neme ni a can can kaza can kaza. Ba da za a yi wanda ya neme ka ka ce ba zan je ba, wanda bai neme ka ba ka zo ka ce gani. Shi.
Ma ba zai gane kimar abun ba, ko ba haka ba? Wannan shine hakikanin gaskiya. Da haka dai, amma kamar yadda na faɗa, nan da shekara mai zuwa insha Allah ta'ala, ina nufin sabuwar shekara, da izinin Ubangiji za a samu wani tsari wanda zai kawo ni wato ainihin gida akai akai insha Allah. Assalamu alaikum.